Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Haidar ya juya yana kallon Anisa bayan ya gama fakin a ƙofar gidan su Mudassir. Karo na farko ya mata magana yana kallon ta don tun da suka fita zuwa cafe registration ɗin JAMB, a duk inda ya kama sai ya yi mata magana, baya kallon fuskar ta yake maganar. Yanzu kam kallon ta yake ganin bata ma lura da sun iso gida ba, ko tunanin me take oho. Ta yi saurin sunkuyar da kanta da ta lura da kallonta yake. A natse ya ce, "Me ke damunki?" Ta ɗago tana kallon sa, hawaye cike a idonta. Ya yi mugun haɗe rai ya ce, "Ni ban ce ki min kuka ba, kawai tambayar ki nake." Ta yi saurin goge idonta ne da tafin hannunta, yana kallon ta a hankali ya ce, "Me ke damun ki, Anisa?" Ta yi shiru shi ma haka. Bayan kamar minti 5 ya ce, "To fita, sai an jima." Ta ɗago kai da sauri tana kallonsa. A sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya tsira mata ido sannan ya ce, "To me ya faru?" Ta goge hawayen idonta ta ce, "Ni ban san me na yi maka ba ya Haidar." Sai kawai ta fashe da kuka. Ya kau da kansa da sauri ya bar ta ta yi mai isarta sannan ya ce, "Ki shiga gida, dare ya yi." Ba ta yi masa musu ba ta buɗe motar, lokacin hawaye ya ƙi tsaya mata, ta ce, "Na gode." Ya bi ta da kallo sannan ya dafe kansa cike da takaici. Haushi Anisa take bashi, bai san me yasa ba. Ganin zai tada zazzaɓinsa ne ya sa ya ja mota ya bar unguwar. Duk jikin Anisa a mace yake ranar. Kawai ta yi ta mugun son ganin Aminta haka kawai. Duk da irin kular da momin su Mudassir da dad ɗinsu ke mata, ta kasa bacci cikin dare, tunanin Aminta ya ishe ta. To wai ina Aminta? Ina ta shiga ta bar ta? Me yasa ta kwantar da hankalinta? Duk tsawon lokacin nan ba ta wani damu ba. Kuka kam ta yi shi har ta gaji ranar da daddare. Abdul kan a gidan su Mujahid ya tare bayan dawowarsu daga Katsina, don ko awa ɗaya ba su yi da isa gidan ba hajiyarsa ta kira shi kamar za ta yi hauka. Bayan ta samu labari ya je ya ɗauko Ami. Daga matan Alhaji Suleiman, daga ƙarshe bai bari ta kai aya ba ya ce mata, "Can ta matse miki," ya ce mata ya kashe wayarsa. Gaba ɗaya Mujahid ya ce, "Ya dai, kai da wa?" Ya ce, "Momsi ce ta samu labarin mun ɗauko mom ɗin Anisa." Mujahid ya ce, "To yanzu ya aka yi?" Abdul ya ce, "Nothing." Mujahid ya ce, "Zan maka bayanin komai Abdul, don na ga babu ruwanka. Kai mutum ne nutsatstse." Shi dai Abdul kallonsa kawai yake cikin nutsuwa. Mujahid ya fara ba Abdul bayanin yadda abubuwa suka wakana tun daga lokacin da ya ɗauko Anisa daga ƙauye har zuwa gidansu Mudassir da ya kai ta. Babu abin da ya ɓoye ma Abdul. Abdul ya yi murmushi yana cije leɓe ya ce, "Ko kuka ɗaure min dad kenan." Mujahid ya ɗaga kafaɗa yana kallon shi. Abdul ya taɓa baki yana kallon agogo ya ce, "Lokacin sallah." Bayan sallar magariba Mujahid ya ce su je su gidansu Anisa, kar Ammi ta je gidan Babba. Suka tafi kuwa. Mujahid ya mata bayani ita ma a taƙaice. Amma irin kallon da ta dinga yi musu ya sa suka gane ba ta yarda da zancensu ba. Hakan ya sa Mujahid ya miƙe tsaye ya ce, "To momi, za mu koma. Gobe za mu kawo Anisar, jibi kuma akwai zama a kotu." Bata tanka musu ba suka tai musu sallama. Dama shi Abdul tun shigowarsu bai ce komai ba. Washegari da asuba Abdul ya tashi Mujahid sallah ganin yadda yake bacci kamar wani matacce, alamar gajiya. Tare suka tafi masallaci suka dawo. Mujahid ya koma zai kwanta, Abdul ya ce ya ba shi Alƙur'ani. Mujahid ya nuna masa inda yake kwanciyarsa. Ƙarfe 7 daidai Abdul ya ja ya ɗaɗa masa duka. Mujahid ya miƙe zaune da sauri yana kallon Abdul ya ce, "Me ya faru?"
Abdul ya ce, "Ni ba na son na ga namiji na bacci har ƙarfe 6. Wannan ai ragwanci ne. Da wuya ka ga likita yana bacci ƙarfe 6." Yana kaiwa nan ya miƙe ya faɗa bathroom. Mujahid ya ja dogon tsaki ya ce, "To ni na yi maka kama da likita ne? Wannan ai wulaƙanci ne." Ƙarfe 8 Amira ta kawo musu break sama ta gaishe da yayanta sannan ta kai da Abdul da ke bin ta da kallo. Ya gyaɗa mata kai. Ta ajiye musu ta fita. Abdul ya ce, "Ƙanwar nan taka baƙauyiya ce wallahi." Mujahid na kallon shi ya taɓa baki bai ce komai ba, ya sauko ya shiga haɗa tea. Abdul ya ce, "Ni fa kofi nake sha." Dole Mujahid ya sake kiran Amira ta kawo masa kofi. Bayan sun gama karyawa Mujahid ya fito masa da kayansa ganin ya ƙi mai da kayan jikinsa. Daga shi sai singlet da nika. Abdul ya ce, "Ba na sa kayan mutane, boutique zan tafi yanzu." Mujahid bai tanka masa ba ya shige bathroom. Ko da ya fito ya tadda Abdul sanye da kayan nasa ya ce, "Ashe dai kai ƙaramin ɗan iska ne. Ai da ca nake da singlet ɗin za ka tafi boutique ɗin." Abdul bai tanka masa ba yana ta kallon hotunan wayar Mujahid ɗin. Ya miƙe yana nuna ma Mujahid hotonsa da Haidar ya ce, "Wannan shi ne Haidar ɗin da kake faɗa min ko?" Mujahid ya ce, "Eh." Mujahid na gama shiri suka sauka downstairs a tare. Momi ta ce, "Ina za ku?" Mujahid ya ce, "Za mu ɗan fita ne." Ta yi masa Allah ya kiyaye suka shiga mota. Abdul ya ja motar. Sai da suka yi nisa sannan Abdul ya ce, "Ina za mu?" Mujahid ya ce, "Wai da inda Anisa take za mu. Amma mom ta hana ni zuwa kuma ni ba na tsallake umarninta." Abdul ya tsaki ya ce, "Kai fa wani gara ne, ai ba kai za ka ba, ni ne za ka kai ni ko? Na ga ba wajenta za ka ba." Mujahid ya shiru yana kallon Abdul ya ce, "Eh, ba zuwan kanka za ka yi ba, raka ni za ka yi." Mujahid ya yi murmushi ya ciro wayarsa ya dialing ɗin lambar Haidar. Ya shiga kiransa. Tun bayan abin da ya faru tsakaninsu har yau ba su yi wani communicating ba. Har ya fidda ran Haidar zai ɗaga ya ɗaga. Ba tare da ya ɓata lokaci ba ya ce, "Dama na kira ka ne na gaya maka. Mom ɗin Anisa na gida yanzu. Ko za ka je ka ɗauke ta daga inda take ka kai ta gida?" Abdul ya fusge wayar daga hannun Mujahid ɗin ya katse kiran ya ce, "Ni ka bani address ɗin gidan na je na ɗauke ta na kai ta gida. Ƙila hakan zai sa ta daina min abin da take min, ta dinga ganin mutunci na." Mujahid ya tsaya kallon shi yana kokwanto a zuciyar shi can ya ce, "Bari kawai mu je zan ma mom bayani, na san za ta yafe maka." Ko minti 5 ba a yi ba Haidar ya kira Mujahid, Mujahid ya ɗaga. Haidar ya ce, "Ban gane zancen ka ba." Mujahid ya ce, "No, bar shi kawai." Yana gama faɗin haka ya katse kiran. Suna isa gidan su Mudassir Mujahid ya kira shi ya ce ga su nan a ƙofar gida. Mudassir ya ce su shiga daga ciki don shi baya gida. Mujahid bai lura da mota Haidar da ke fake a waje ba ya shiga gidan. Haidar da ke zaune kan kujera a ƙarƙashin wata 'yar bishiya yana jiran Anisa. Don shi ma shigowarsa kenan gidan ya bi su da kallon mamaki. Su kan ba su lura da shi ba ma Anisa da tunda mai gadi ya ce ana neman ta ta ji gabanta na faɗuwa. Don ta san Haidar ne, ita kuma tsoronsa take ji yanzu. Ta fito a sanyaye bayan ta nemi izini gun Momi. Tana fitowa daga falo ne suka yi ido huɗu da Mujahid a tsakar compound yana tahowa. Abdul kuma na bayansa. Ko lura da Abdul ɗin ma ba ta yi ba ta yi waje da ido cikin wani mugun farin ciki ta ce, "Yayana." Mujahid ya zaro mata ido shi ma da farin ciki ya ce, "Ƙanwata." Ta taho da gudu ya buɗe hannunsa ta faɗa jikin shi ta ƙanƙame shi. Ya ɗaura bakinsa a kan goshinta kamar za ta yi kuka ta ce, "Yayana, ina ka tafi ka bar ni?" Cikin raɗa yake ce mata, "Abubuwa ne suka min yawa ƙanwata." Sai a lokacin ta kula da Abdul ya ɗan koma baya a tsorace, ta ɗan koma baya a tsorace tana kallon shi ta kau da kanta da sauri. Tana shirin barin wajen gabanta na faɗuwa cak komai nata ya tsaya. Ta dalilin ido huɗu da suka yi da Haidar. Tuni jikinta ya ɗau rawa ta fusge hannunta daga riƙon da Mujahid ya mata da ƙarfi ta silale a ƙasa wajen. Jin ƙafarta ta kasa ɗaukar ta.
Mujahid ya durƙushe gabanta da mamaki ya ce, "Me ya faru, ƙanwata?" Ta fashe da wani matsanancin kuka tana kallon Haidar da ya miƙe da ƙyar daga kan kujerar da yake ya hanyar fita daga gidan. Mujahid ya bi shi da kallon mamaki shi ma. Anisa ta miƙe tsaye da sauri ta bi bayan Haidar ɗin. Mujahid ya bi ta da kallo, zuciyarsa na tafarfasa. Har Haidar ya buɗe motarsa zai shige, Anisa ta ƙaraso kusa da shi ta durƙushe gabansa tana kuka sosai. "Ya Haidar, wallahi ban san." Mari mai rai da lafiya ya watsa mata, sannan ya finciko ta ya jefar da ita daga gaban shi ya shige motarsa ya wuce. Kallon kallo Mujahid da Abdul suka shiga yi a tsakar gidan. A natse Abdul ya ƙaraso kusa da shi yana masa wani irin kallo ya ce, "Dama dama san Anisa kake amfani da ni wajen cimma burinka. To bari ka ji na gaya maka, baka isa ba auren, baka isa ka auri Anisa ba. Anisa tawa ce, ba ta kowa ba." Abdul na faɗin haka ya juya zai fita daga gidan. Mujahid ya riƙo hannunsa ya ce, "Ka cire Anisa daga ranka domin tawa ce." Yana faɗin haka ya yi hanyar fita daga gidan shi ma. Mujahid na fitowa ƙofar gidan ya tadda Anisa durƙushe ƙasa tana kuka, tana ganinsa ta miƙe tsaye ta share hawayenta. Ya ƙaraso gabanta yana mata wani mugun kallo ya ce, "Me yasa baki bi shi ba?" Ta girgiza masa kai tana kuka ta ce, "Yayana." Sai kuma maganar ya maƙale ta fashe da wani sabon kukan. Mujahid ya girgiza kai ya ɗaga hannu ya ce, "Kar ki gaya min komai, kawai ki riƙe waɗannan hawayen naki. Dama munafunta ta kike yi, kike ce min Haidar baya son ki. Don me kika yi min ƙarya kika ce babu komai tsakaninki da Haidar bayan masoyinki ne, Anisa, saboda me?" Kuka kawai take tana girgiza masa kai. Ya kau da kansa ya haɗe tafukan hannunsa, can ya juya yana kallon ta cike da tsawa ya ce, "Don me baki bi shi ba? Ai da kin bi shi da kukan da kika tsaya kina ma mutane a nan, munafuka kawai." Yana kaiwa nan ya juya a fusace ya shige motarsa ya gaba. Anisa ta silale a ƙasa a hankali ta bi motar da kallo tana girgiza kanta. Kukan wannan karan kukan nata ma sai ya ƙaru. Wannan wace irin rayuwa ce? A hankali ta ji Abdul ya dafa kafaɗarta, ta juya da sauri tana kallon shi. Sai a sannan ta fashe da wani kuka mai ban tausayi. Ya ɗago ta yana kallon ta ya shiga share mata idonta ya ce, "It's okay, Anisa." Bata ce masa komai ba, ya ɗauko gyalenta ya miƙa mata ta karɓa. Hawaye na bin kuncinta, ya kama hannunta suka bar wajen. Ita bata ma san binsa take ba, suna tafiya duk abin duniya ya ishe ta. Har lokacin da ta daina hawayen da take. Sai da suka bar unguwar sannan ta yi saurin fusge hannunta ta shiga waige-waigen inda suke ta ce, "Ina za ka kai ni?" Yana kallon ta ya ce, "Gurin babarki zan kai ki." Ta girgiza masa kai tana kuka sosai ta ce, "A'a, Amina ba ta nan, ka bar ni na koma gida." Ya kamo hannunta ya ce, "Kar ki damu, Aminki na gida." Ta juya da sauri tana kallon shi cikin muryar tausayi da rashin da sarewar gwiwa, "Da gaskiya, Abdul?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, zan kai ki ki ganta ai." Hakan ya sa ta dinga bin sa jiki ba ƙwari suna ta tafiya a ƙafa, duk a rikice take don bata san ko Abdul gaskiya yake mata ba, ita dai kawai ta ga Aminta. Sun yi tafiya mai nisa ta ɗan duka alamar gajiya, ya juya yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" A sanyaye tana kallon shi ta ce, "Ruwa zan sha, ya Abdul." Ya ji tausayinta sosai. Ya ɗago ta ya ce, "Ba kuɗi hannuna, Anisa. Banki nake dubawa ko zan samu na cire kuɗi a ATM." Tana gama tana gyaɗa masa kai kawai ya kama hannunta suka ci gaba da tafiya. Daga ƙarshe suka samu wani banki ya ciri kuɗi a ATM, tana gefen shi a tsaye. Sai da ya fara siya mata table water guda biyu sannan ya tsayar da taxi ya faɗi unguwarsu. Hakan ya sa ta ji mugun daɗi, ta yarda ba cutar da ita Abdul zai yi ba. Duk da a zuciyarta tana cewa wahalar banza kawai za su je su yi, amma bata nuna masa sun je da Mujahid Ami ba ta nan ba. Ko ba komai za ta ga maƙwabciyarsu ta gaya mata ko suna communicating da Aminta.
Bayan minti 30 suka iso unguwar tasu, sai ta ji duk wani baƙin cikinta ya yaye, hankalinta ya kwanta. Abdul ya nuna ma mai taxi ɗin inda zai tsaya daidai ƙofar gidansu Anisa. Abdul ya ƙofar gidan ya shiga gidan, ganin Anisa ta kasa shiga sai kallon gidan da take kamar baƙonta. Yana shiga zauren gidan ta bi shi a baya, da sauri ya sallama ya shiga ɗakin. Ya shiga cikin tsakar gidan tana biye da shi a baya kamar munafuka. Cak ta tsaya ganin Aminta tana wanke tsakar gidan da ruwa. Ami ta dago tana kallon su. Anisa ba ta san lokacin da ta fasa wani ihu ba, ta yi kan Aminta da gudu. Ta faɗa kanta ta fashe da kuka suka zube ƙasa. Gaba ɗaya Ami ta ɗago kanta tana kallon ta, Anisa ta ƙanƙame ta tana kuka mai tsuma zuciya. Ami ta kasa ce mata komai, ita ma hawayen cike a idonta. Abdul na tsaye har lokacin da su kusa da su. Sai da Anisa ta yi kuka mai isarta kamar ranta zai fita sannan Ami ta ɗago suka miƙe tsaye ta ja ta suka shiga ɗaki. Muryarta na rawa ta ce, "Wayyo Amina, ina kika tafi kika bar ni? Me yasa kika tafi kika bar ni?" Ami ta share mata hawaye ta ce, "Ga ni Anisa. Ki daina kuka, ba zan sake barin ki ba Anisa." Ta dinga gyaɗa mata kai tana jikinta tana sauke ajiyar zuciya, can ta zauna da sauri tana kallon Aminta ta ce, "Amiya, Abdul yana waje." Ami ta shiru tana kallon ta sannan ta ce, "Ki ce ya shigo to." Ta miƙe tsaye ta fita ba ta gan shi ba. Har ƙofar gida ta fita amma ba ta ga Abdul ba, ta dawo tana kallon Ami. Ta ji kamar a mafarki take ganin ta, ta zauna ta ce, "Ami ya tafi ban gan shi ba." Ami ta ce, "Aliyu fa Anisa?" Anisa ta sunkuyar da kai wani sabon hawayen ciki a idonta ta ce, "Ni ma ban sani ba Ami." Ami ta ce, "To ina babban naki?" Anisa ta yi shiru tana kallon Aminta. Mujahid na komawa gida Mudassir ya kira shi ya ɗaga, ko gaisawa ba su yi ba. Mudassir ya ce, "Jahid, kai ka ɗauki Anisa ne?" Mujahid da ke kwance kan gado ya miƙe da sauri ya ce, "Ni? A'a, ban ɗauke ta ba, me ya faru?" Mudassir ya ce, "Tun ɗazu fa ba ta gida. Momi ta ce tun da mai gadi ya zo ya ce ana sallama da ita ta fita ba ta sake shigowa gidan ba. Kuma duk an duba ba a ganta ba." Mujahid ya miƙe tsaye ya katse kiran ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abdul ya faɗi da ƙarfi sannan ya figi mukullin motarsa ya fita. Yana fita titi ya kira namba Abdul ɗin cikin tsawa ya ce, "Ina ka kai Anisa?" Abdul ya zage shi ya katse kiran. Mujahid ya kusa sakin motar don tsabar ruɗewa, da sauri ya samu gu ya yi fakin ya kira ɗaya nambarsa. Ya ɗaga kuwa Mujahid ya ce, "Don ya Rasulullah, ina ka kai Anisa Abdul?" Abdul ya ce, "Ka bani ajiyar Anisa ne? Kar ka dame ni malam. Bari ma na kashe wayar gaba ɗaya." Mujahid duk ya rikice ya shiga kiran Haidar. Sai da ya ringin biyar kusan fiye da uku sannan Haidar ya ɗaga. Bai damu da hakan ba, da sauri ya ce, "Haidar, ka ɗauki Anisa ne?" Haidar ya ce, "Amma kai shashasha ne." Yana faɗin haka ya yi tsaki ya katse kiran. Mujahid ya ce, "Ya salam, me ya faru?" Da sauri ya shiga kiransa da ɗaya layinsa. Nan ma sai da ya gama ya ɗaga. Mujahid ya ce, "Wallahi ba wasa nake ba, ba a ganta ba Haidar. Ka tsaya ka saurare ni please." Haidar ya ce, "Kamar ya?" Mujahid ya ce, "Yanzu Mudassir ya kira ni wai tun ɗazu ba ta gida." Haidar ya shiru sannan ya ce, "To ina ta je?" Mujahid ya ce, "Wallahi ni ma ban sani ba." Haidar ya ce, "Kana ina yanzu?" Mujahid ya ce, "Na fito gida yanzu." Haidar ya ce, "Ga ni nan zuwa." Ko da Haidar ya iso Mujahid na nan cikin mota yana ta try ɗin namba Abdul. Haidar ya ce, "Wai me haka kake gaya min ba tare na barku ba?" Mujahid ya ce, "Ni ma na fita na barta da Abdul." Haidar ya shaƙe shi a fusace ya ce, "Don me za ka bar ta da wannan mahaukacin?" Mujahid ya kasa cewa komai har da ya sake shi yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A tare suka tafi gidan su Mudassir ɗin da Haidar, duk suka ruɗe rashin ganin Anisa. Ummi kuka, mominta kuka, aka dinga kiran namba Abdul a kashe. Kowa dai ya yi da kyau a rayuwa don kanshi, ni ban da abin da zan ce musu.
Haidar yana kallon Mujahid ya ce, "Ina kake tunanin zai kai ta?" Mujahid ya girgiza kai cikin damuwa ya ce, "Wallahi ban sani ba, gashi duk ya kashe wayoyinsa." Haidar ya dafe kanshi yana kiran Allah a zuciyar shi. Mudassir da ke wajen a tsaye ya ma kasa cewa komai, shi ma sai try ɗin namba Abdul yake. Mujahid ya yi hanyar motar shi ya ce, "Ina zuwa?" Haidar ya sha gabansa ya ce, "Ina kake tunanin za ka? Tun wuri lokaci bai ƙure maka ba, ka fito da Anisa, kar na baka mamaki. Don na san ƙarya kake, kai ka ɗauki Anisa." Mujahid ya masa wani mugun kallo sannan ya kwafa ya ce, "Ka ƙyale ni, kar ka tunzura na Haidar. Ba za ta yi mana da kyau ba, don haka ni ka ƙyale ni." Haidar ya bugi ƙirjinsa ya ce, "To ka yi abin da za ka yi." Mudassir ya shiga tsakaninsu ya ce, "Haba, wannan ba abin jayayya ba ne, abu komai a nutse. Za a ga Anisa idan Allah ya yarda." Mujahid ya shige motarsa ya yi ribas, Haidar ma ya shiga tasa motar ya bi shi a baya suka shiga tafiya. Haidar ya yi mugun mamaki ganin Mujahid ya sha kwanan unguwarsu Anisa bayan tafiyar da suka yi mai nisa. Yana bin sa da har suka isa daidai ƙofar gidan sannan duka suka fito daga mota. Ko kallonsa Mujahid bai yi ba ya shiga gidan, Haidar ɗin na fiye da shi a baya. Anisa na zaune tsakar gidan tana wanke-wanke, Ami tana gyare-gyare a ɗaki. Wajen ƙarfe 5 na yamma, wai yau ita ce ga tara aminta a gidansu. Allah kaɗai ya san irin mugun farin cikin da take ji yau. Wani lokaci sai ta ga kamar mafarki take, za ta farka ta ji an shigo gidan ko sallama babu. Ya sa ta juya da sauri a ɗan tsorace tana kallon ƙofar soron. Miƙewa ta yi da sauri ganin Haidar da Mujahid. Mujahid ya jingina jikin bango ya lumshe idonsa tare da sauke ajiyar zuciya. Haidar kam kasa kallon ta ma yayi. Ta juya a hankali ta yi cikin ɗakinsu. Mujahid ya buɗe idonsa yana kallon ta. Ammi ta ce, "Kin gama ne Anisa?" Ta girgiza ma Ammi kai a sanyaye ta ce, "Yaya Haidar ne ya zo." Ammi ta ce, "Haba." Ta gyaɗa ma Ammi kai. Ammi ta ce, "To ki ce ya shigo mana." Ta girgiza mata kai ta ce, "Ba shi kaɗai ba ne." Ammi ta ce, "To duk su shigo." Ta miƙe ta fita tana kallon su ta ce, "Wai ku shigo." Mujahid ya juya yana kallon Haidar da ke kallon ta da mamaki. Haidar ya ce, "Ammi na gidan nan ne?" Kai kawai ta gyaɗa masa ya yi hanyar ɗakin. Mujahid ya juya ya fice daga gidan. Haidar suka dinga hira da Ammi tana ba shi labarin inda Babba ya kai ta. Bayan sun gama dogon gaisuwa sai a sannan ya shiga ba ta labarin abin da babban ya masa shi ma. Ammi ta kasa cewa komai don tausayin Haidar. Ita kuwa Anisa tana tsakar gidan a zaune don har lokacin ita ba ta ba ma Ammi labarin abubuwan da ta fuskanta ba na rayuwa. Abdul ya shigo riƙe da ledojin abinci tana kallon sa har ya ƙaraso gabanta sannan ya ce ta ce, "Sannu da zuwa." Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Ammi fa?" Ta juya tana kallon ɗaki alamar tana ciki. Ya isa bakin ƙofar ya sallama, Ammi ta amsa ya shiga. Haidar ya juya yana kallon shi. Shi ko kallo da ya yi masa ya kau da kanshi ya ajiye leda hannunsa ya ce, "Sai da safen mu." Ammi ta ce, "Allah ya kai mu, mun gode Abdulrahman." Ya gyaɗa mata kai ya fita daga ɗakin, har lokacin Haidar bai daina kallon shi ba. Haidar bai bar gidansa Anisa ba sai kusan magariba tana zaune har lokacin a tsakar gida. Amma wannan karan Awwala take, bai ce mata komai ba ta bi shi da kallo har ya fita daga gidan. Sannan ta miƙe a sanyaye ta shiga ɗakin. Sai da ta idar da sallah sannan Ammi ta kira ta, ta juya tana kallon Ammi. Bayan ta amsa, Ammi ta ce, "Anisa, dama abin da ya faru da ke kenan. Dama ƙauye babbanki ya kai ki. Me yasa ba ki son gaya min irin abin da kika fuskanta?" Anisa ta yi shiru bata ce komai ba, Ammi ma tana kallonta. Ammi ta girgiza kai hawaye cike a idonta ta ce, "Allah ya saka mana Anisa, ba mu da abin da za mu ci da ya wuce haka." Ta kamo hannunta a hankali ta ce, "Anisa, ina fatan wahala ba ta sa kin yasar da mutuncinki da darajarki ba a waje." Anisa ta girgiza ma Amminta kai tana hawaye ta ce, "A'a Ammi." Ta yi shiru tana kallon ta can kuma ta ce, To shi kuma wannan fa da suke tare da Abdul waye? Anisa ta share hawayenta ta ce yaya Mujahid sunansa, shi ya ɗauke ni daga ƙauye ya dawo da ni Abuja. Abokin yaya Haidar ɗin ne, yana da kirki Ami. Ami tana kallonta ta ce da ya ɗauke ki a ƙauyen ya dawo da ke nan, a ina ya ajiye ki? Anisa ta yi shiru tana kallon Ami sannan a hankali ta ce gidansa. Ami ta ce gidansa kike mai a gidan shi? Anisa ta kasa cewa komai har sai da Ami ta sake maimaita mata tambayar sannan ta ce, Ami ko ina nema na ake wai za a kashe ni, ni ban san me na yi musu ba, har da hajiyarsu yaya Haidar ma. Shi ne daga baya ya kai ni gidan maman wani abokinsa nake tsayawa a can. Suna da girki gidan sosai. Suna da kirki. Ami ta ce, kin kwana gidan nasa ne Anisa, kar ki yi min ƙarya. Da sauri ta girgiza Ami kai ta ce a'a. Ami ta ce to Allah ya taimake shi kamar yadda ya taimake ki. Sallama da suka ji daga bakin ƙofa ya sa Anisa ta miƙe da sauri ta ce Ami shi ne. Ami na kallonta ta ce to ya shigo. Ta fita da sauri ta same shi tsaye ta ce wai ka shigo. Ya bi ta a baya har suka shigo ɗakin suka gaisa da Ammi da fara'arta tana tambayar sa ya gajiya. Ammi ta ce a zubo maka abinci. Mujahid na kallon Anisa da ke kallon shi ya ce eh Ammi a zubo. Anisa ta miƙe ta kawo masa abincin ta ajiye a gaban shi ta koma ta zauna. Hira suka dinga yi da Ammi yana cin abinci, sun yi hira sosai fiye da yadda suka yi da Haidar. Kamar da can sun saba da juna. Mujahid bai bar gidan ba sai kusan ƙarfe 11 Anisa ta fita raka shi. Bai ce mata komai ba har suka iso bakin ƙofa sannan ya juya yana kallon ta babu yabo babu fallasa ya ce, ki koma gida. Yana faɗin haka ya fice daga gidan. Ta juyo jikinta a sanyaye ta koma ciki. Ammi ta ce amma yana da kirki Anisa, shi ma iyayensa a nan garin suke. Anisa ta ce a'a ya ce min suna Malaysia. Duk surutun da Ammi ta dinga mata kan Mujahid hankalinta baya gun, ta rasa dalilin da ya sa suke mata haka. Ganin Ammi na shirin kwanciya lura da ta cewar ‘yarta ba jin daɗin hirar take ba, ya sa Anisa ta ce, kin san me Ammi? Ammi na kallonta ta ce sai kin faɗa. Anisa ta ɗan yi shiru a sanyaye ta ce, shi ne fa wanda ya taɓa fasa ma Yusuf bal ɗinsa ya ba shi 2,000. Amma ta tsira mata ido tana kallonta. Anisa ta hau kan gado tana kallon Aminta ta ce, sai da safe Ammi. Ta yi kwanciyarta tare da limshe ido. Washegari tun safe Abdul ya zo gidan. Anisa na sharar tsakar gida ta miƙe tsaye tana kallon shi. Har ya ƙaraso cikin gidan sannan ta gaishe shi ya amsa ya tambayi Ammi fa. Ta nuna masa ɗaki ya gyaɗa kai sannan ya ciro wayarsa ya kira Mujahid ya ce, ka taho gidan su Anisa yanzu ina son na baka takardun komai da komai. Yana gama faɗin haka ya sallama ya shiga cikin ɗakin. Ko minti 20 ba a yi ba Mujahid ya taho shi ma ya shiga ɗakin. Bayan sun gaisa da Ammi, Abdul ya miƙa masa takardun hannunsa. Mujahid na murmushi ya ce no Abdul, sai an jima a kotu za ka fito da wannan. Kan Abdul ya ce komai wayar Mujahid ya shiga ƙara kamar ba zai ɗaga ba ganin Haidar ne. Sai kuma ya ɗan taɓa baki ya ɗaga. Mujahid ya ce menene? Bayan ya gama jin abin da Haidar ya ce ya miƙe tsaye da sauri ya ce subhanallah. Abdul na kallon sa ya ce me ya faru? Haka ma Ammi gobe ba za ku samu. Haka ma Ammi ta miƙe tana tambayar shi. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Anisa wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.